Sarki ya ce a ƙyale su su koma, saboda ƙyalewar su koma shine mafi sauƙin matsala, cewa idan aka hana ta komawa, wannan zai sa ainihin wani fasadi ko wata ɓanna ta ci gaba da biyowa baya. An hana ta koma gidan mijin, to kuma za a ci gaba da bin waɗansu hanyoyi wanda suka saba shari'a, wacce za su riƙa haɗuwa ba daidai ba. Saboda haka sakamakon wannan da a samu waccan illar, a yi haƙuri a koma, matuƙar ita ta amince, shi ma ya amince. Idan ba ta amince ba, a nan shi ne ba shi da damar ya ce sai ya tirsasa ya aure ta a dole. Amma idan ta amince, to sai a sake ɗaura auren, kada su wato dangin waɗancan ko kuma waliyan mata su ce ba za a koma ba. Shi ne manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam da wannan aya ta sauka ya ce da Ma'aqal bin Yassar: "In kunta mu'minan fala tamna ukhtika min Abil Bada." Ya ce in kai mumini ne, to kada ka hana ‘yar uwarka ta auri, ta sake auren mijinta na baya, shine Abul Bada. Shi don haka sai Ma'aqal ya ce: "Amantu billahi." Ya ce ya yi imani da Allah, ya mayar da ita ga zuwa mijinta na farko, shine Abul Bada. Shine malamai suke cewa wannan aya dalili ne ala shartiyatul wali, dalili ne da yake nuna wali sharaɗi ne cikin yin aure. Auren nan na budurwa ne ko kuma na bazawara, duk ɗaya ne, lalle ya zama an samu waliyi a tsakani. Tunda a nan waliyin ne timbe ya ce ba za ta koma ba, Allah ya ce da wato ya ja kunnen waliyin nan cewa matuƙar an daidaita, to a ƙyale ta ta koma. Da ba buƙatar waliyi a tsakiya, da sai a ce shi kenan, don ya ce ba za ta koma ba, wannan wata magana ce da shi ta shafa, sai a ƙyale shi a mayar da auren. Amma kasancewar ya ce bai yadda ba, ba shi ba ita, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a'a, kada ainihin fala ta'duluhunna, kada ku hana su an yanki hana sake auren azwajahun, matansu da suka saki, idza taradau bainahum bil ma'ruf. Wannan da sharaɗin sun samu yarjejeniya a tsakaninsu. Shi mijin na baya ba tirsasa ta zai ya mayar da ita dole ba, tunda yanzu zancen tirsasawa ta ƙare tun a ayar baya, cewa damarsa kafin ta gama idda yake iya cewa ya mai da ita ta koma kenan. Amma yanzu a nan bayan ta gama idda, zancen mayar da ita sai da sabon aure, kuma sai da yaddarta, sai da amincewarta. Allah ce zalika yu'azu bihi, wannan shine abin da ake wa'azi da shi. Ai zalika yu'azu bihi, al-ishara ce fihi ila hukm al-adl al-muharram, cewa yin ishara ce da take nuna hanin koman wannan aure haramun ne, kuma wanda aka yi mukhataba da shi ko wanda ake magana da shi ko wanda aka yi wa hanin da shi su ne ainihin wato ga baki ɗayan musulmi. Amma a maimakon a ce zalikum, sai aka ce zalika, aka kawo shi da ifradi, zalika yu'azu bihi, wannan shine ake maka wa'azi da shi, a maimakon a ce zalikum kamar yadda ta zo ainihin wato a aya na gaba. Duk da wannan mufrad ne, amma ya ja'izi ne ya ɗauki wato jam'i ga baki ɗaya. Duk da mufrad ne, yana ɗaukan wato jam'i, yana ɗaukan da yawa, kamar yadda na gaba ya ce man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ya ce zalikum, wannan shine zalikumul mazkuru, wannan shine abin da ake ambata muku, azka lakum wa athhar, shine yafi muku tsarki, yafi muku tsarkaka, yafi muku dacewa. Shine barin cewa ku kafe ku ce kar su koma shine yin daidai. Cewa kafiyar ita ce ba daidai ba, ita ce za ta jawo wani fasadi ko ta ɓanna ta faru sakamakon wannan hana komawar da aka yi. Sai Allah ya ce wallahu ya alamu, Allah ya san illar in kun hana wannan, illa ko fasadi ko ɓanna za ta iya biyowa sakamakon hana ta koma gidan mijin, wani abu ya biyo baya na fasadi ko na illa. Allah ya ce ya san wannan, wa antum la ta'lamun, ko kuma wato mutane ko ‘yan adam ko bayan Allah ko muminai ba ku san wannan ba. Wannan aya sai ta nuna mana hurmatul adli, ay man il mutallaqa an tarji ila man tallaqaha, Ta haramun ne wato ga matar da aka saki, mijinta ya sake ta har ta gama idda, bayan ya yi nufin mayar da ita, wato to yana da dama wato ya mayar da ita in ta yadda, wannan da sharaɗin bayan ta gama idda. Amma in ba ta gama idda ba ne ya ce ya mayar da ita, ta koma. A nan ne kafin ta gama idda nan mafi yawa ake samun wato ɓanna da kurakurai da yawa tsakanin waliyai ko dangin mata da kuma su ma'aura. Wani yakan saki matarsa ba ta gama idda ba, sai ya zo ya ce ya mai da ita, sai waliyin ya ce bai isa ba, bai isa ba, bai yadda da wannan mayarwa ba. Sakamakon haka har ta je ta yi wani aure. To a wannan mataki ta yi aure, ta yi aure a kan aure kenan, tunda saki ne na ɗaya ko na biyu, sannan ba ta gama idda ba, yana da fawa ya ce ya mayar da ita. In ya ce ya mayar da ita, ba sai da wani sharaɗi daga wajenta ko kuma daga wajen waliyinta ba. Da zaran ya ce ya mayar da ita, to ta koma, babu sharaɗi. Sai ya ce ya mayar da ita, sai waliyin ya ce ƙarya kake, baka isa ba, sai aka ƙyale har ta je ta yi wani aure. To a nan ta yi aure a kan aure ne, cewar ya mayar, amma da ta gama idda ne, in ya zo mayar da ita, wannan zai zama sabon aure ne, sabon neman aure ne, sai an samu muwafaƙarta, an samu yarjejeniyarta, sannan da sabon sadaki, sannan da abin da ya rage na igiya ta baya. Wato saki ɗaya ne akwai igiya biyu kenan, saki biyu ne akwai igiya ɗaya kenan. Wannan shine bambancin wancan da wannan. Wancan yana iya cewa ya mayar da ita bata gama idda ba, to damarsa ce, fawarsa ce a nan, ta riga ta koma, ko waliyin ya yadda ko ta yadda ko bata yadda ba, ko waliyin bai yadda ba, a nan ta riga ta koma. Cewa a ce ta riga, ya ce ya mayar da ita, a ce ba a yadda ba, bacin ba ta gama idda ba da sauran saki a gaba, saki ɗaya ne ko biyu, ya ce ya mayar da ita kafin ta gama idda, to ta koma da wannan lafazi na mayarwar da ya mata, sai dai in ya sake sakinta. Da zaran ya ce ya mayar da ita, ta koma da wannan lafazi da ya yi na mayar da ita, yana da wannan dama, ta koma. Idan aka wayi gari waliyinta ya ce bai yadda ba, aka ƙyale, aka ce ta gama idda ta auri wani, to ta yi aure ne akan aure. Auren wancan na biyu bai halatta ba. Saboda me ya hana auren halatta kenan? Me ana shi halatta? Ba aure ta yi ba? To me ya hana shi halatta? Eh, to ba ta gama idda ba? Eh, me illar ɗin? Ba ta gama idda ba? Ya ba ta sai da ta gama iddar ta yi auren. Eh, in ta yi me? Eh, to ai sai suka ƙyale ta gama iddar da ya ce ya mayar da ita. Eh, in fa kafin ta gama idda ne ya ce ya mayar da ita, to sai aka hana ta koma, sai kuma wani ya aure ta. Saboda me? Eh, bambancin damar mayar da ita kafin ta gama idda ne. In ta gama idda, ko ya ce ya mayar da ita, sai da yarjejeniya da sabon aure. Amma in ya ce ya mayar da ita kafin gama idda, shi kenan ta koma, sai a yi haƙuri ta koma, sai in ya ce ya sake sakinta. Wannan matuƙar saki ne na ɗaya ko na biyu, wato shi ne ake da dama, ba na uku ba. Na uku ba shi da damar ko ya ce ya mayar da ita, ko kuma ko bayan ko kafin, duk wannan ba shi da wannan dama, sai bayan wato in wani aure ta yi ko mijin ya mutu ko ya sake ta, kamar yadda ayoyin baya suka gabata. Amma wannan wato cewa ya mayar da ita kafin ta gama idda, waliyinta ya ce bai yadda ba, bata koma ba, to wannan jahilci ne. Zai bayu in ta sake wani aure an yi mata aure akan aure kenan, tunda cewar da ya mayar da ita kafin ta gama idda, ta koma kan Wato zimmarsa kan hurumin aurenta na farko kenan, babu yanzu ta sake wani aure sai in cayi ya sake sakinta. A sannan ma da ya ce ya mayar da ita, in sannan ya ce ya sake sakinta, to shi kenan sakin wato ya yi ya auku. Amma in bai ce ya sake ta ba, ba ta da damar wani aure. Amma in bayan ta gama idda ne ya ce ya mayar da ita, nan kuma damarsa ta ƙwace. Mayar da ita a nan sai da wani sabon wato aure kenan, da wani sabon sadaki, da wani sabon yarjejeniya a tsakaninsu. Shine abin da wannan aya ta faɗa a wato mataki na biyu. Sannan muka fahimci wajabcin sanya wato wali tsakanin wato ma'auriya da kuma wato ma'auri, domin Allah ya ce da waliyan a nan ya ce fala ta'duluhunna an yankena azwajahunna, ku waliyai kada ku hana su. An kawo ambatan waliyai cewa sai da su wato a auren zai inganta. Sannan muka fahimci almawa'iz tanfa'u ahlul imani li hayati qulubihim, wato wa'azi yana amfanar ma'abuta imani, saboda ma'abuta imani su ne wato zukatansu suke a raye, su suke karɓan umarnin Allah na yi su yi, su karɓi umarnin Allah na hani su hannu. Ma'abuta imani su ne masu rayayyar zuciya, amma marasa imani ko da suna raye da su da matattu wato duk ɗaya ne. Sannan muka fahimci a wato bin umarnin Allah a kowane hali, a kowane yanayi, ko halin da daɗi ko ba daɗi, alkhairi yana nan cikinsa, tsarki kuma yana nan cikinsa, wato da dacewa ga wato al'umma kenan. Na'am.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
نعم. ثم قال الله تبارك وتعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرداءة. بمناسبة بيان أحكام الطلاق، وقد تطلق المرأة أحيانا وهي حامل، ذكر تعالى أحكام الرداءة وقال تعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرداءة، أي على الأم المطلقة أن ترضع ولدها حولين كاملين إن أرادت هي وأبي الرديع إتمام الرداءة. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, saboda munasabar ayoyin baya suna magana akan wato aure da sakin aure da idda da matakinta da yadda take, da iddar da wato akan iya mai da aure da wacce ba za a iya mai da aure ba, da makamantan wannan na hukunce-hukunce, hukuncin shi sakin da yadda za a yi shi, shi kansa sakin wato sakamakon shi rayuwar wato ko societin Malam Bahaushe, miji yakan gani har za ka ga saboda wato wauta ko alfahari ko jahilci ko rashin hankali, za ka ji miji yana cewa shi mace kamar riga ce a wajensa ko kamar takalmi ne a wajensa.
Zai sa sanda ya ga dama, ya cire sanda ya ga dama. Cewa alhalin a shari'a kuma akwai lokacin da wato matar wato za a laifin sakin zai kama a wannan lokacin, kuma sakin bai dace ba, ba za a yi shi ba. In an yi shi zai auku, amma zai zama saki ne na bid'a. Lokacin da mace take tare da mijinta, yana tare da ita, ya kwanta da ita, ta yi laifi, a wannan lokaci ko da na saki ne ba zai iya sakinta ba sai in ta yi tsarki kafin ya sake kwanciya da ita. A sannan in zai sake ta, ya zama wannan shine saki na sunna. Shine kamar yadda wani malami wani iya suna tattaunawa da wani mutum akan maganar aure da mata, sai wancan sai ke ce da wannan babban malami, ai shi matsayin mace a wajensa kaman takalmi take, zai sa wanda ya seti da kafarsa kawai ya shura ya tafi, wanda bai yi ba ya jefar. Shine sai shi kun malami ya ce, ai shi mutumin duk wanda ƙimarsa ba ta wuce takalmi ba, mata a wajensa ko mace ƙimar ta kamar takalmi take, dan shi ma ba shi da darajar da ta wuce takalmi. Amma mijin ko mutumin da yake ganin mace sarauniya, to ƙimarta a wajensa kamar kambi ne na sarauta da ake sa shi a ka, in an ɗauka irin wanda sarakuna suke na da suke sawa a kai, wanda da shi ne ake bambanta sarki a fada, kamar yadda za a ce ana bambanta sarki a fada da wato rawani mai kunne biyu, saɓanin wato hakimai, wannan kunnen rawani na rawaninsa biyu, wanda ya nuna asali wannan kurin da wannan wato kunnen biyu yana nuna ishara ce da suke nuna cewa tana ɗaukan Allahu, tana nuna cewa fada ce, masarauta ce wato kuma ta Allah, cewa ai wato wani kambi ne wato na alfahari na girma shine. To anan sai aka ambaci wato zata yi cikin, tunda ana ambata hukuncin saki da kome da aure, sai a tayu a za a iya sakin mace kuma matan nan tana da ciki. Shine sai Allah maɗaukakin sarki, da bayan wato saki magana shayarwa za ta biyo baya, musamman ga matar da take da wato ciki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to walwalidatu, su iyaye mata kenan, yurdi'na auladahunna, suna da damar da aka ba su ta shayar da 'ya'yansu, hawalaini kamilain, shayarwa ta cikakkiyar shayarwa ita ce ta shekara 2, ga waliman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake nufin ko wacce take nufin cikakkiyar shayarwa ga ɗanta ko ga ‘yarta. Ma'ana uwa da aka saki, cewa don an sake ta, sakin bai hana ta damar ta shayar da wannan ɗa ko ‘ya ko ‘ya'ya nata har tsawon hawalai ne kamilai, har tsawon shekara guda 2 cikakku, idan ta yadda ita za ta shayar hatta yayi, shi ma uban ya yadda ta shayar hatta yayi. Idan aka samu wannan yarjejeniya, an yi saki da ciki kuma ba gashi haihuwa ta biyo bayan saki, to tana da dama ta shayar a ban mata, kar a ce ɓacin rai ne wato a ƙwace wannan ɗa ko ‘ya daga hannunta. Ana da dama a ban mata ta shayar a hawalai ne kamilai har tsawon shekara 2 in tana buƙatar haka, ta yadda da haka, shi ma uban sun yadda da haka, wato a ƙyale wannan jariri ko jaririya a shayar da ita har tsawon shekara 2. Sai Allah ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, shi kuma al mauludi lahu shine uba kenan, wanda aka yi wa haihuwa kenan, idan ya kasance yana nan da ransa, wato ba mutuwa yi ba, shi kuma sai ya ɗauki wannan nauyin rizquhunna, ciyarwa da shayarwa, wato ga wannan uwa da take ciyarwa, domin da abin da za ta ci ne ɗan ko ‘ya'yan za su samu abin da za su sha ko su ci na abinci a jikinta, cewa yana da damar ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya yi mata sutura bil ma'arufi, gwargwadon wato yadda zai iya. La tukallafu nafsun illa wus'aha. Sannan an zo magana ciyarwa ɗinnan ko shayarwa, aure ya mutu, cewa amma gashi an samu haihuwa za a ciyar, ko an yi sakin nan kafin haihuwa ko bayan haihuwa, cewa ainihin wato za a ciyar. To.
To shi kuma ya yadda, ko kuma shari'a ta ɗora wannan uba ciyarwa da shayarwa ga wannan wato jariri da uwarsa. Sai Allah ce la tukallafu nafsun illa wus'aha, shi uban kada a ɗora masa wurin ciyarwa abin da ba zai iya ba, a ce a sati zai ka kaza ko a wata zai ka kaza, ya zama abin da aka ɗora masa ɗin nan ba shi da shi, ba shi da dalilinsa. A la tukallafu nafsun illa ma ataha min alqudra, sai a bashi dama abin da zai iya, wato na dama na iko na iya bayarwa a wata ko a sati ko a kwana 10, cewa abin da zai iya shi za a bashi dama. Shi kuma kar ya zama yana da damar da zai abin da ya kamata ya ce kuma ba zai yi ba. A'a, dole a nan sai an samu adalci, a yi masa adalci, a yi wa uwar da ɗan su ma adalci. Sai Allah ce wa alal warisi mithlu zalik, cewa la tudarra walidatun bi waladiha. Na'am, cewa la tudarra walidatun, mahaifiya uwa ka a cutar da ita ta hanyar wato ɗanta ko abin da ta haifa, cewa don ta haihu an sake ta ta haihu, a watsar da ita, ita da ɗan ko da abin da ta haifa, a ƙyale ta je ta yi ta wahala da shi. Ita ce cinsa, ita ce shansa, ita ce asibitinsa, ita ce maganinsa, an cutar da ita, kada a yi mata wannan. La tudarra walidatun bi waladiha, kada mai haihuwa mace kenan a cutar da ita ta kan ko saboda ɗanta. Wala mauludun lahu bi waladi, shi ma uban kada a cutar da shi saboda ɗan, cewa an rabu amma haihuwa ta gitto tsakani, bayan rabuwa ko kafin rabuwa ko gab da rabuwa, sai a fake da wannan wato haihuwa a dinga cutar da shi. Shi ma Allah ya ce kada a cutar da shi, kada a cutar da uwan, kada a cutar da uban, uban kada ya cutar da uwar, uwar ko danginta kada su cutar da shi uban. Sai Allah ya ce wa alal warisi mithlu zalik, haka shi ma magaji, alwaris shine magaji, shi ma mithlu zalika. Alwarisu anan shine wanda yake idan aka ce uban mutuwa yayi, to wane ne warisu anan? Idan uban aka ce wannan uba mutuwa yayi, ya bar ɗansa ko ya mutu da matarsa da ciki sai ta haihu, sai aka ce to alal waris, ga magaji, mithlu zalika, shi ma kwatankwacin wannan, kada ya cuta ko a cutar da shi. Anan sai mu ce wane ne alwarisu kenan, wane ne magajin anan? Ɗan da aka haifa shi ne magajin? Eh, shi da aka haife shi yanzu jariri, ya za a iya ɗauki nauyi? Eh? Eh? To wane ne? Eh? Shi ne warisu? Eh?
Idan mahaifin kakansa yana nan, ma'ana kakansa yana nan da zama shi ne mai lura da shi.
Eh. Eh.
Sannan akwai kuma ƴan uwansa, idan akwai babba a cikin ƴan uwa, yayyansa, shi ma zai iya tsayawa a matsayin uba.
Eh. Eh. To a cikinsu wane ne warisu?
Wanda shi wannan ɗin da aka haifa zai iya gada.
Eh? Wanda za su yi gadon yaron, in an bawa yaron dukiya fa, dole sai an rarrabe waɗannan ƙa'idodi. To,
Akar makalla, idan da akwai ƴan uwa ɗin, ƴan uwa ɗin, idan da akwai abbai, da akwai shaƙiƙai, za a ware shaƙiƙai su ne akan gaba.
Su ne warasa a nan kenan.
Idan da akwai shaƙiƙai a cikin ƴan uwan. Idan kuma aka samu cewa duka shaƙiƙai ne, wanda yake babba a cikin su shi ne wanda zai tsaya kan wannan kula da yaron.
Su ne warisu kenan? To, alwaris a nan sai an ɗauki mataki-mataki, al'aƙrabu fal'aƙrab. Alal waris aka ce ga magaji, in aka ɗauki alwarisu magajin ɗan, sai a ce idan uban ya mutu misali, sai a ce to suwa za su ɗauki nauyin kula da wannan yaro? Sai a ce dangin mahaifinsa makusata, number 1, number 2, number 3, har a zo idan duk babu waɗannan gabaki ɗaya za su iya haɗa da iyaye da danginsa makusata, wato waɗanda suke wato jini ɗaya gabaki ɗayansu. Idan babu wannan har aje inda ta kai wato kan uwa, in ta kai cewa Wato sai uwa ita za ta ɗauki makwafin waris, ma'ana ta ciyar da ɗan. Sai aka kai cewa to ɗan, wato uban da ya mutu, a waɗanda za a kira warisu wanda za su gaji ɗan wajen tarbiyyarsa babu kowa, ma'ana babu ‘yan uwa ko dangi na uba ko a kusa ko wanda za su ɗauki nauyinsa. Sai ya zamanto amma shi ɗan ko uban da ya mutu ya ban masa dukiya, ya ban masa dukiyar da wato zai gada. A nan sai ya zama shi ɗan shi ne warisu kenan, sai a ciyar da ɗan da dukiyarsa, ya koma ya ɗauki matsayin waris. Don haka waris zai iya ɗaukan dangin uba har a tafi zuwa ainihin ita uwa, ko in babu sai danginta, har a zo kan shi kansa ɗan idan akwai abin da aka bari na dukiya, babu kuma wanda zai kula da nauyinsa, ya zama shi ne warisu kenan. Mahaifiyarsa ya halatta wato cikin abin da aka bari na gado ta ci, ta sha, ta shayar da shi, ta tarbiyyantar da shi, ta yi masa magani har zuwa wato a yaye shi. A nan shi ne ma'anar waris, bai tsaya iya ya fara daga uba, dangin uba, har izuwa inda shi ɗan ya shigo a matsayin waris. Allah ce misal zalika, an ɗora masa irin wannan nauyi na ciyarwa da shayarwa, wato ga uwa yayin ciyarwa da shayarwa. Sai Allah ce to fa in arada fisalan an taradin minhuma, sai zama tun da can an ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawalaini kamilain, cewa uwa da uba, wato a iyaye ko kuma uwa za ta shayar da ɗanta har tsawon shekara 2 in tana nufin ta yi masa cikakkiyar shayarwa, irin shayarwar da za a ce ya kai ya isa wayo, ya cika shekara 2 kenan. To sai ya zamanto cewa an rabu, bayan an rabu wannan ɗa uwa tana shayar da shi da yaddar uban, yana biya ana shayar da shi, yana yin duk abin da ya kamata. Sai ya zama ba a kai shekara 2n nan ba, sai uwar ta ga ya kamata ta yaye wannan ɗa saboda yana da lafiya, yana da ƙoshin lafiya, ko da an yaye shi bai kai shekara 2 ba zai iya yin komai, ba matsalar da za ta same shi. Sai ya zama to a nan ba za ta ce ta gan shi yana da lafiya ba ta yaye shi tun da ita take shayar da shi. Sai ta nemi shi mahaifin nasa, sai su zauna cewa ɗan nan Allah ya ba shi lafiya, ana ganin ma aka kalli gangan jikinsa da lafiyarsa sai a ce ya kai shekara 3 ko shekara 2 da rabi, duk da bai cika shekara 2 ba, yanzu idan an yaye shi ma zai iya rayuwa ko ba tare da nonon uwa ba. Sai ya zama sai suka zauna suka tattauna tsakanin wato mijin wanda ya sake ta da kuma ita uwar cewa akan yayan wannan ɗa. Shine Allah ya ce fa in arada fisalan, in suka yi nufin yaye wannan ɗa nasu, an taradin minhuma, tsakanin tattauna tsakanin uwar da uba, wata shawurin da shawara da cewa babu laifi. Allah ce to fala junaha alaihima, a nan ba su da laifi wato a yaye wannan ɗan. Wa in aradtum an tasardi'u auladakum, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa in aradtum, idan kuka nufa cewa ku iyaye ko maza, an tasardi'u auladakum, ku shayar da 'ya'yanku, ma'ana cewa shayarwa ce wato uba yayi nufin wato zai shayar wato da ɗansa ta hanyar wato wata mai shayarwa, saboda wata illa ko wani dalili ko wata matsantawa ko musgunawa da wato yayi ya gani ta fuskar ko ta ɓangaren uwar, ko saboda wani abu da ba zai iya gamsuwa da shi ba, sai ya yi niyyar cewa wato zai bayar da wannan ɗa nasa wato ga wata wato ta shayar da shi ya biya ta, cewa aradtum an sassardi'u auladakum, ku shayar da 'ya'yanku amma ga wata mata. Ita ma uwa kuma ta yi niyyar ta ce a'a ba za ta shayar da shi ba, ko kuma a'a ta yadda a shayar da shi, wata uwa ta shayar da shi. Sai Allah ce to fala junaha alaikum, babu laifi gare ku ku iyayen maza a nan, amma da sharaɗin idza sallamtum ma ataitum bil ma'rufi, cewa idan kun biya ita uwar can shayarwar da ta yi na farko, shayarwa daga ranar da ta haifa Haƙƙinta ne, nauyinta ne ta shayar har zuwa lokaci ko wata ko sati ko kwanaki kaza da aka yi yarjejeniyar ta ci gaba da shayarwar, tunda ba ta gidan wato wannan miji sun rabu, ta yadda za ta ci gaba da shayarwar. An yarjejeniya cewa za a biya ta kaza na shayarwar, cewa an yi wannan yarjejeniya sai ta ci kafin yarjejeniyar dole ne ita za ta ci gaba da shayarwa. Bayan wato kafin yarjejeniyar kenan, lokacin yarjejeniyar da aka zo sai ta ce ita dama tana jiran a karɓi wannan ɗa, ba za ta ci gaba da shayarwar ba, ta yadda za ta ba da shi ko ubansa ya karɓe shi ya kai shi wani wuri a shayar da shi. Sai ya zamanto cewa shi ya yadda, ita ta yadda za a bayar da shi shayarwa ga wata mata wacce ba ita mahaifiyarsa ba. Mahaifiyar ta yadda ko kuma matsala ta ka dole aka yi haka ko ɓacin rai. To cewa idan aka yi wannan yarjejeniya da sharaɗin idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, cewa can baya idan uwar tana bin bashin wani abu na shayarwa, a nan sai shi uba ya biya ta, sannan ya karɓi ɗan ya bewa wata ta shayar da shi, sannan ya biya ta bil ma'ruf abin da ya kamata ya biya ta wanda yake ya dace na haƙƙinta. Sai Allah ya ce wattaqullaha. Allah ya haɗa uwar da uban ya yi musu wa'azi, ya ce ku ji tsoron Allah, wa'alamu, ku ji ku sani, annallaha bima ta'maluna basir, Allah yana ganin wato abin da kuke aikatawa, ta yadda an samu cuta ko cutarwa ga waɗannan ɓangarori da aka ambata, ɓangaren uwa mahaifiya ko ɓangaren uba mahaifi ko ɓangaren shi ɗan da aka shayar ko ake shayarwa ko ɓangaren dangin wato uba na ɗa ko kuma wanda za su ɗauki nauyin wato kula da shi, cewa a zamanto Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi horo da cewa a ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, cewa wurin biyan yi abin da ya kamata dukkansu wajen tun daga haihuwar har zuwa renon har shayarwa, har inda aka zo gabar da aka yarjejeniya ci gaba da shayarwa, har inda aka taho yayi ko ci gaba da shayarwa kafin yayi ko canza masa mai shayarwa, duk ya zamanto an yi wannan wato cikin iyakokin Allah yadda Allah ya sa, ba tare da an samu cutarwa ba. Shi yasa Allah ya sanar da su ya ce bima ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Ma'ana a hirka da ku saba umarnin Allah, ku aikata hanin abin da Allah ya hana ku aikata, wato ko ku yi abin da Allah wato ya yi umarni ko ya hana, ku aikata abin da ya hana saboda son zuciya. Idan muka kalli wannan aya ita ma sai mu ga mun samu waɗansu abubuwa guda biyu ko uku ko huɗu ko ma fiye. Na farko, wujubu irda'il ummi waladiha, wajibi ne uwa ta shayar da ɗanta a mataki na farko kafin a zo matakin, ko da wato mijinta ya sake ta, kafin a zo matakin da za a tattauna cewa ta ci gaba da shayarwa, ita ta yadda ko ba za ta shayar ba, a canza masa mai shayarwa. Kafin wannan wajibi ne wato ta ci gaba da wato shayarwa, kar ta ce tunda an rabu cikin ɓacin rai abubuwa ba su yi daɗi ba, ana haihuwar jaririn a je a jefar da shi, uwar ta ce ba ruwanta. A'a, wajibi ne ta ɗau wannan nauyi har zuwa inda aka daidaita, ko ci gaba da shayar da shi ko kuma a'a wata a canza masa mai shayarwa daban. Sannan muka fahimci wato bayanu haddil irda, cewa bayanin haddin shayarwa ita ce wato shekara 2. Da za a wayi gari ɗaya shekara 2 cikakkiya a yaye shi, ko shekara 2 ya wuce shekara 2 ba a yaye shi ba, sai kuma sai ya sha nonon wata mata wacce take ko ƙanwar babarsa ko yar babarsa ko wata mata daban, amma shi ya wuce shekara 2, ya yi shekara 2 da wata 1 misali, an yaye shi ko ba a yaye shi ba, sai ya sha nonon wata mata. To wannan matar da ya sha nononta ya shekara 2 cikakkiya har ya ɗora wata 1, ko kuma ya shekara 2 an yaye shi, amma sai ya sha nonon wata mata wacce take ba mahaifiyarsa ba. To wannan mata da ya sha nononta ya halatta ya auri 'ya'yanta ko bai halatta ba? Shine maganar anan. Eh?
Saboda me?
Saboda malam, shayarwar da aka ce wal walidatu yurdina auladuhunna hawlaini kamilaini ta riga da ta cika. Sannan ya sha nonon ne a wajen cikar shayarwarsa.
In ya sha bayan hawalai ne ba ta halatta ba, zai iya auren 'ya'yanta kenan.
Zai iya auren malam, ai shayarwar tasa ta riga da ta cika.
Eh? Idan shayarwar ta cika ta kai hawalai ne kamilai, shekaru 2 cikakke, ya shekara 2, ko an yaye shi ko ba a yaye shi ba, ya sha nonon wata, wannan shan nonon ba shayarwa ba ce ta wato shayarwa kafin yaye, wannan baya haramta ya auri 'yar waccan mata da ya sha nononta. Amma in ya sha lokacin da ba a yaye shi ba, ma'ana kuma bai cika shekara 2 ba, wannan idan ya sha, 'ya'yan waccan mata za su zame masa ya wato dangi ne na shayarwa, ko da su biyu za su rage a duniya ba za su auri juna ba. An fahimci wannan hukuncin? Ai ga inda yake, ga inda ya kai, ga inda ya tike, ga inda wato ya ƙare. Sannan muka fahimci wato ya halatta uwa ta haifi ɗa, ma'ana uwa sai mijinta ya sake ta da ciki, bayan ya sake ta da ciki sai ta haihu, bayan wato ta haihu sai ya zamanto cewa ta zo ta ce a biya ta shayarwa, ita ta haifi ɗan, sai ta ce ba za ta shayar da shi ba sai an biya ta ko a kai wata ta shayar. Ya halatta ta yi haka ko bai halatta ba? Saboda mi? Ba ita ta haife shi ba? Eh? Wai ba ita ta haife, me ya kawo ba, me ya ba ta halaccin? Eh? Saboda rabuwa? In ba rabuwa fa? Eh? In ba a rabu ba, in ba a rabu ba ya halatta ta ce sai an biya ta, saboda mi? Eh? Shi yake ciyar da ita, yake shayar da ita, ba maganar sai an biya ta a can. A can kuma ya rabu da ita, ba shi yake ciyar da ita yake shayar da ita ba. Abin da ta ci na abinci shine wannan ɗa zai shi kuma zai samu nasa abincin, sai zama ya halatta ta nemi a biya ta ta shayar da shi, ko a yi yarjejeniya da wata a biya ta ta shayar da shi. Sannan muka fahimci cewa idan ɗa ya zamanto uba ne ya mutu, ko an rasa uban, ko an rasa wato dangin uban, sai ya zamanto cewa wa ya kamata, idan ya zamanto ba uba sai dangin uba, ya kamata su ɗauki nauyin shayar da wannan ɗa ko kuma sai babansa? Eh, ya halatta su ɗauka. Idan ya zamanto babu sufa, babu kowa sai uwa, to in ba uwar fa? Eh, ko kuma a ce da uwar amma kuma an bar wa ɗan gadon dukiya, ya za a yi kenan? Sai a ciyar da shi da dukiyarsa, ma'ana da abin da yake ya an ban masa na gado shine. Sannan cewa ya halatta wato uwa da uba su zauna, wato su yadda a ɗauki ɗan nan a bewa wata ta shayar da shi, ya halatta a yi haka ko bai halatta ba? Me dalili? Ga uwarsa a ce a ba wani ko a ba wata? Saboda in ba saɓani fa? Ka ce sun samu, in ba saɓani fa? Eh? Eh? Sai da larura. In ba larura ba za a yi ba? Eh? Ba za a yi ba in ba larura kenan. Sai eh?
Sai sun zauna sun fahimci juna.
Sun yadda sun fahimci juna, larura ce ta kawo ko ba larura, ya halatta a yi wannan kenan. Ya halatta a baiwa wata ta shayar. A wani matsayi za ta shayar? Don tana baiwar gidansu ko ‘yar aiki? Eh, ‘yar aiki. Eh? Saboda mi? ‘Yar aiki ce, in ba a gidan take aiki ba fa, ba ‘yar aikin gidan ba. To ai ba lalle in idan aka ce ‘yar aiki sai a ɗauka a gidan take dama, take shara, take wanke-wanke, take girki, take kaza kaza, ita ce ‘yar aiki ko? Amma sai wannan ta zama ita a gidanta take zaune, mai yiwuwa ma tana da ita ma ɗa ko jariri makamancin wannan mai watanni kamar na wannan.
Kaga ba za ka kira ta 'yar aiki ba, don an ba ta shayarwar ɗa sai a ce da ita 'yar aiki? Ba ita ce 'yar aiki ba, ko ita ce 'yar aiki? Ita ba 'yar aiki ba ce, ita an yarjejeniya sunanta wato murdi'a, mai shayarwa, aikinta shayarwa, ba za ta zo gida ta yi shara ko ta yi wanke-wanke ba. An ba ta shayarwa ne saboda mi? Saboda wato dalilin da ya sa wato ko rashin uwar ko rashin fahimtar juna ko wani abu makamancin wannan ko matsalar da ta taso sai an yi haka. To ita kuma idan aka zo shayarwar a nan, a wani mataki za a bata a ce don Allah taimaka shayar mana da ɗan nan? Haka za a yi ko? Ai society Malam Bahaushe ɗan neman taimako ne da yi don Allah ko? Akwai bara cikin society Malam Bahaushe. To ya za a yi kenan? Sai a yi jinga, a yi tsada da ita ko? Ba za a ce a'a don Allah taimaka ba, ba maganar don Allah taimaka ba ce. In ita ta kanta ta ce za ta ba da kanta ta taimaka don Allah, to a nan duk da haka baya hana a yi mata albashi ko a yi mata wani abu. Ba za a ce ai ita ta ce don Allah ba, tunda ta ce don Allah ai don mu na Allah.